Afwan, wannan bidiyon na ma'aurata ne. Idan kai yaro ne ko kuma baka da mata, yi nan, wannan bidiyon ba naka ba ne. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ban cika son na yi magana akan maganin wato ƙarfin maza ba, saboda bai kamata a ce mutum ba shi da wani tunani sai abin da ya shafi jima'i ba. Amma sau da yawa wani lokaci idan kana jin complaint ɗin mutane, idan masu aiko mana da saƙonni da tambaya da masu gaya mana kokensu, sai ya zama dole babu makawa lokaci bayan lokaci sai ka riƙa ba mutane fa'idan da ka san zai warware matsalolin da suke ciki. Alal misali, muna samun complaint, za ka ga mutum yana da iyali ana wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu. Su kuma iyalan suna shiga cikin matsanancin hali. Wasu ma magidantan sukan shiga damuwa sosai. Dun ba zan manta ba, shekaran jiya akwai wanda ya kawo min complaint cewa shi yana da rauni, yana da saurin inzali. Ya ce amma ya ji wani bidiyo na wanda na kawo bayanin maganin saurin inzali da kuma ƙarfin maza, wanda ya je ya amfani da shi, gaskiya ya ji daɗin maganin, amma ga matsalan da yake fuskanta kuma har wa yau. To wannan sai ya sa na ce to bari in yi wani bidiyo in magance wato wancan matsalan da ya yi kawo kuka a kai. A wancan maganin da na bayar shi ne, na yi bayani ne na ce duk wanda yake da saurin kawowa da matsalar rashin sha'awa, ana amfani da kankana da citta da tafarnuwa da namijin goro, a dafa sosai ya dahu, a tace a riƙa shan kofi da safe da rana da yamma. To ya ce ya yi amfani da shi yanzu ba maganan minti 2 ba ne, minti 3, har fiye da haka yana yi. To ya ce amma yanzu matsalan shi ne yana samun matsala a ɓangaren ƙarancin ruwan maniyyi. Da haka yake tambaya na menene ya kamata ya yi amfani da shi. Tunda waccan matsalan ta saurin inzali ta kau, babu ita, to me ya kamata ya yi amfani da shi a ɓangaren ƙara ruwan maniyyi? To na san ba shi kaɗai ba ne, akwai da yawa da suke fama da wa'innan matsaloli na ƙarancin ruwan maniyyi. Zan ba da sirri ɗaya, sannan kuma zan faɗa muku wani haɗaɗɗen magani na wannan janibi ga wanda yake so, yana iya mana magana kai tsaye sai a tura masa inda yake. Magani na farko shine wanda yake fama da ƙarancin ruwan maniyyi ya nemi dabino, yana iya mai da shi gari, yana iya amfani da shi ko da ba garin ba ne, ya zama ‘ya'yan dabinon kawai ya yi amfani da shi. Na biyu, ana neman kwakwa. Abu na uku, ana neman aya. Idan ka samu wannan dabino, kwakwa, aya, abu na huɗu sai ka nemi zuma. Za ka iya wato daka wa'innan abubuwan da ka haɗa bayan ka cire ‘ya'yan ciki na dabino ɗin, sai ya zamana ka haɗa shi da zuma, ka cakuɗa, ka yamutsa wuri ɗaya. Sai ka riƙa shan cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da yamma. Wannan yana taimakawa mutum ya samu wadataccen ruwan maniyyi. Dama zuma yana sa mutum ya samu ruwan maniyyi, haka kuma dabino yana ƙara ruwan maniyyi. In ka yi haɗin nan dai in general zai sa ka samu maniyyi mai rai, kuma nan da nan maniyyin ka da ya fita zai iya dawowa. So kana iya shan cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da yamma. Wa'inda kuma suke son haɗaɗɗen magani, wannan magani ne haɗaɗɗe na abin da ya shafi ƙara ruwan maniyyi, yana maganin kuma rashin kuzari, saurin kawowa, wa'inda ba su da ƙwayoyin haihuwa, rashin sha'awa, yana hana bushewan gaba ga mata. Akwai dai abubuwa da yawa wanda yake so, to wannan zai iya mana magana. Kuna iya duba number mu a profile ɗinmu, za ku samu number mu, kuna iya mana magana kai tsaye domin samun wannan haɗin wanda yake haɗe. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana like ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.